To, assalamu alaikum. Da Allah zan yi magana ne akan wata 'yar kadiya da ta taso na rikicin Jos. An samu wasu mutane da ba a san ko su waye ba sun zo sun farwa a mutanen unguwar Rukuba, inda Christians musamman a social media suke fitowa suna danganta wannan ta'addancin, suna danganta shi da mutanenmu na Jos, wato musulmai. To, abin da nake so Christians ɗin Jos su sani da musulman Jos, duk abin da za a yi, idan ba a zauna lafiya ba, rayuwa ba za ta yi inganci ba. Ku yi haƙuri ku zauna lafiya. Wannan Christians ɗin wanda kake yawan fito a social media kake yawan cewa muna da laifi ko kuma kaza da kaza ko wani abu da na ji kuna alakanta Danfo da shi, wai ya san abu. To yanzu Danfo ne zai iya turo mutanen da za a zo a tada rikici a Jos? In banda dai rashin tunani irin naka. Na farko kenan. Sannan abin da nake so ku gane, an ce wasu mutane ne suka zo suka harbi mutane suka tafi. To ku bar hukuma mana da gwamnati ta yi bincike. Me yasa dama duk lokacin da wani abu ya faru kuke so ku alakanta wannan abin da al'ummar musulmai da suke cikin Jos? Me yasa? Babu yadda za al'ummar musulmai su zo su harbi mutane a unguwar Rukuba su tafi. Ko da musulmai ne, mu musulmai ba ma alfahari da su, kuma duk wanda ya wannan abin ta'addanci ne, ba ma alakanta kanmu da shi. Sannan abin da nake so ku gane shine, wai me yasa kullum a arewacin Najeriya a Jos ne ake samun matsalar rashin tsaro? Me yasa kullum sai a Jos? Me yasa? Saboda kuna tunanin cewa kun fi musulman Jos yawa a cikin Jos. Banda Allah ya sa ma musulmai suna da yawa a Jos North, da abubuwan da za ku riƙa musu da sai ya fi haka. Ba don kuma ba, saboda ai akwai ƙauyuka irin wanda zaka ji ana su Barikin Ladi da shauran garuruwa dai, su Shandam, su waye dai, gashi nan dai da muke ji. Zaka ga kullum 'yan kasuwa 'yan cikin Jos musulmai idan sun yi tafiya harkar kasuwancin su, kuna tare su ku kashe su, amma haka ake haƙuri, gwamnati ba ta ɗaukan mataki. Kaga ya kamata ku gane cewa akwai fa garuruwa na musulmai a cikin arewacin Najeriya wanda a Kiristan suke zuwa su yi kasuwancin su. Akwai Gombe wanda haɗa da Kiristan da musulmai ne, amma musulmai sun yi dominating. Akwai irin su Bauchi, amma ka taɓa jin an samu tashin hankali? To wannan ɗabi'ar ku ce, duk lokacin da kuka fahimci kun fi mutanen mu yawa, ku rikici haka yake, sai kun tada shi. Ko irin in ka tafi kudancin Najeriya, akwai irin su Port Harcourt da su Rivers nan, abubuwan da suka faru da irin su duk garuruwan da kaga ana tada rikici tsakanin Kiristan da musulmai. Na rantse da Allah da ya halicce ni, zaka samu Kiristan ne suka yi dominating din garin, shi yasa suke tada rikici. Amma in dai musulmi sun yawa a wuri, zaka ga ba ma tada da rikici. Domin da muna tada rikici, ai akwai garin Kano. Yanzu a nan Kano ai musulmai sun yi dominating, me yasa ba su taɓa tada rikici sun ce bari su kashe Kiristan ba? Ya kamata ku gane duk matsalolin da ake samu daga ku ne. Ai akwai Kaduna. Kaduna kun so ku tada rikici, dan Allah ya sa mutanen jihar Kaduna musulmai sun fi yawa ne. Duk gurin da kuka kun tada rikici, sai kun tabbatar da cewa kuna da ɗan yawan da za ku iya tada abu. Ku rikici a jininku ne, kuna da son tashin hankali. To da Allah da Annabi ku kiyaye. Danfo ba shi da sa hannu a cikin wannan abun. Sannan akwai mai gidana Sharfaddin Bature, na ji kuna alakanta wani abu da shi, abin da ya faru a mai ake cewa a Port Harcourt lokacin yan uwansa ya shafa. Kuma ku ya kamata ku gane, yanzu Jos da a ɓangaren wani guri take ba a arewacin Najeriya ba, wallahi da yanzu kun karar da mutanenmu, saboda ku ba kwa son zaman lafiya. Ya kamata ku gane cewa ku a jininku ne, ku ba kwa son a zauna lafiya. Abin da na fahimta, duk garin da Kiristan suka fi yawa a arewacin Najeriya, sai kaga ana yin faɗa a garin. Amma in dai musulmai ne suka fi Kirista yawa a garin, wallahi zaka ga ba a samun matsala. Ai ga irin su Kano, musulmai ne suka fi yawa, ka taba ganin an tada faɗan arna da musulmi? Tun muna yara rabon da irin wannan abun. Sannan akwai irin su Jigawa, ka taba ganin ana yi? Akwai Gombe, yanzu Gombe akwai Kiristan wajen 30%, musulmai suna da 40%, suna da ɗan ƙarfi, amma ka taɓa ganin an tada faɗa? Amma me yasa kullum sai a Jos ake samun tashi hankali? Saboda kuna ganin kun fi kamar musulman mu yawa ne. Amma da sun fi ku yawa ma, ku ai in dai an fi ku yawa kuna haƙuri ku zauna lafiya. Amma da kun ga rashin zaman lafiya, to kun fi mutane yawa a gurin. Ku a jinin ku ne. Da Allah da Annabi a yi haƙuri a zauna lafiya. Yanzu ya kamata ma mu zo mu fuskanci matsalolin da Najeriya take ciki na rashin tsaro, amma a junanmu mun zo muna yaƙi. Waye bai iya yaƙi ba? Kowa ma ya iya yaƙi, amma ba shine a gabanmu ba. Mu burin mu kawai Najeriya ta ci gaba, burin mu a zauna lafiya, a zauna da Allah. Mu ga baki ɗayan mu 'yan Najeriya ne. Dole sai mun zauna da ku, dole sai kun zauna da mu, dole sai kun rayu da mu, dole sai mun rayu da ku. Kuma da Allah ya ga dama da sai ya yiwo mu a duka Kiristan ko ya yiwo mu duka musulmai. To tunda kuka ga Allah ya yi Kiristan, ya yi musulmai da wata da manufar, a kuje ƙasashen duniya. A America akwai musulmai, ba a faɗa. A duk ƙasashen Europe da Asia duk akwai musulmai, ba a faɗa. Akwai ƙasashen musulmai a duniya da Kiristan, ba a faɗa. Me yasa ku har yanzu ba za ku waye ba? Ku zama wise mana. Da an daina wannan tsayawa ake a samu matsaya a ci gaba. Ka ciki ga Abuja da yake an samu kuɗi a Abuja, gashi nan.
Za ka ga shugaban ƙasa musulmi, mataimakin sa kiristan. In ka je mu National Assembly ɗin nan, za ka ga duk a tare ake rayuwa. Amma ku talauci duk ya dame mu, a zo a ita wani tashi hankali, wa ma wai ke wani faɗa, ana so a yi arziki. Da Allah da Annabi, mutanen Jos, da Allah ku daina wannan abun. Ku daina alakanta Sharfaddin Bature da wannan abun, sannan ku daina alakanta Damfo. Kai kuma wanda kake wannan abun, da Allah, ba a san Kiristans na gari da wannan abun ba, da Allah please.